Ni da yayana, babi na 32. Bismillahirrahmanirrahim. Yau tsawon kwanaki 7 kenan da afkuwar al'amarin. Idan da wanda ya ga wani abu da ya dangance shi, to sai ya kira wannan lambar domin ƙarin bayani. Da sauri dakta ɗin ya miƙe ya isa bakin TV ɗin. Yana so ya tabbatar, anya wannan fuskar ba fuskar marar lafiyar nan ne da suka fita ba? Hotunan Sadam ake haskowa, wani da yunifom, wani kuma da kayan gida. A take dakta ya gasgata shi ne. Da sauri ya ɗauki wayarsa ya saka lambar da suka bayar. Ya hau kira. Minti 2 aka ɗaga wayar. Baki na rawa ya ce, "Yallaɓai, barka da aiki." Janaral ya amsa da barka dai. Ya ce, "Yanzu ina kallon labarai na ji ana cigiyar soja mai suna Sadam." Janaral ya miƙe tsaye da gaggawa ya ce, "Eh ƙwarai haka ne. Shin ka ga wani abu da ya dangance shi ne?" Dakta ya ce, "Yallaɓai, shi kansa na gani. Wani mutumin ƙauye ya kawo shi asibiti na duba shi." Janaral ya ce, "Da gaske kake dakta? Wane gari kake? Kuma wane asibiti ne?" Dakta ya ce, "Babban asibitin da ke Plateau. Ni likita ne da ke duba marasa lafiyar ƙwaƙwalwa. Mutum ya kawo min shi kan in duba shi, suna zargin ba shi da hankali. To sai da na tsananta bincike a kansa, na gane ba rashin hankali yake ba. Kawai ya samu matsalar shafewar tunani sakamakon buguwar da kansa ya yi. Shi ne tunaninsa ya koma na yara ƙanana. Na ba su shawarwari sosai dangane da yadda za su yi lafiyarsa ta dawo." Janaral ya ce, "Babu shakka jikina na bani Sadam ne. Dama ni tunani nake, ina zargin yana raye, bai mutu ba. Allah ya sa ka san wani abu da ya danganci mutanen da suka kawo shi." Likita ya ce, "Yallaɓai, wallahi ban san komai ba. Sai bayan sun fita da kusan minti 30 sannan na ga abin da ke da akwai. Amma ina zargin kamar mutanen daga yankin wannan gari suka fito, wato Jos. Idan an tsananta bincike, ba za a rasa su a cikin ƙauyukan da ke garin ba." Janaral ya ce, "Haƙiƙa ban taɓa samun labari mai daɗi irin wannan ba. Likita, mun gode ƙwarai da gaske. Za kuma mu shirya zuwa garin domin mu tsaurara bincike, ko Allah zai sanya a dace. Jatau ya tara iyalinsa ya shaida musu yadda suka yi da mai gari. Matuƙar bai sallami Sadam nan da watanni 3 ba, to babu shakka zai bar masa garinsa. Sannan ya shaida musu maganar da dakta ya yi kan Sadam ɗin, dole a dinga kula da shi ana sanya shi nishaɗi. Saboda haka, kowa sai ya ɗaura ɗamarar dawo da hankali da tunaninsa. Harira ta ce, "Baba, ni zan dinga yi masa tatsuniya." Munkaila ya ce, "Ni kuma zan dinga zuwa gona da shi, ina koya masa ayyuka." Abu da Hansatu suka ce, "Mu kuma za mu dinga masa kula da shi, insha Allahu." Jatau ya ce, "To, masha Allah, Allah ya taimake mu kan abin da muka yi niyya." Munkaila ya miƙe ya nufi bukkar da suka sauƙi Sadam ɗin. Ya fito da kayan sojojinsa ya zube masa a gabansa, yana ɗaɗɗaga masa su. Sadam ya tsira wa kayan ido yana kallon su. Shi ma sai ya sanya hannu yana duddubawa, yana murmushi. Munkaila ya ji wani abu a cikin aljihun wandonsa. Sai ya zura hannu ya fito da kayayyakin ciki. Walet ɗinsa ce da wayarsa, sai agogonsa, su ma duk ya zube masa a gabansa. Sadam ya ɗauka yana duddubawa, yana ta so ya fahimci wani abu dangane da kayan, amma ya kasa, sai ya ɗauka yana wasa da su kamar yaro ƙarami. Munkaila ya ce, "Baba, wannan wayar tashi za ta taimaka mana sanin daga ina yake, duk da cewar bai zama lallai wayar ta yi aiki ba. Amma zan je bakin kasuwa idan masu caji sun kunna inji, sai su sanya in gani ko za ta yi. Idan ba ta yi ba, sai a cire layin. Akwai abokina Haruna da ke amfani da wayar, sai in ba shi ya sanya a wayar shi. Ta nan za mu samu lambar wani daga cikin danginsa, sai mu kira mu sanar da su halin da ake ciki." Jatau ya ce, "Babu shakka, wannan shawarar taka ta yi kyau. Munkaila, yanzu ka tashi ka je bakin kasuwar.
Ko Allah zai sa a dace. Munkaila ya yunƙura da wayar a hannunsa. Sadam ya damƙe masa hannu yana ƙoƙarin ƙwace wayarsa. Ya ce, "Ka bari, yanzu zan dawo maka da ita." Shi ma ya ce, "Ka bari, yanzu zan dawo maka da ita." Munkaila ya kalli Jatau ya ce, "Ka gani ko Baba, ya ƙi sakin wayar." Sadam ya maimaita abin da Munkaila ya faɗa. Jatau ya dinga rarrashin Sadam ya saki wayar. Sadam ya sha kunu ya ƙi sakin wayar. Harira ta ce, "Baba, ku ƙyale shi mana, wataƙila ya soma dawowa hayyacinsa, tunda kuka ga ya ƙi sakin wayar." Abu ta ce, "Kawai kai Munkaila yi dabara ka cire layin, sai ka ba shi wayar." Ai kuwa haka aka yi. Munkaila ya cire layin ya ba shi wayar, ya karɓa yana murmushi. Sai shafa fuskar ta yake. "Haba Sayyada, wannan wace iriyar rayuwa ce kike so ki jefa kanki a cikinta? Wannan yaro dai da kullum kike kuka a kansa ya riga ya mutu, ba zai dawo ba. Shi da ya tafi bai yi gaggawa ba, haka nan mu da muke zaune a duniyar ba mu yi jinkiri ba. Muna jiran lokaci ne. Mutuwa rigar kowa ce. Allah ya ɗauki ran Sadam a sanda ya so. Sai ki yi haƙuri ki bi shi da addu'a. Ita ce magani, ba ki zauna kina kuka kina ƙara masa azaba ba." Baba Ladidi ce ke yi wa Sayyada wannan maganar. Hanci ta shaƙa, ta goge hawayen fuskarta ta ce, "Baba, ku daina cewa ya Sadam ya mutu. Ni fa kullum muna tare da shi, sai ya zo mun yi hira, mun yi wasa da dariya. Kuma ya ce zai dawo insha Allahu." Baba Marka ta sanya salati tana tafa hannu ta ce, "Anya Sayyada, anya kuwa, kar fa ki je ki zauce. Ta ina kika ga wanda ya mutu ya dawo? Ai in an mutu ba a dawowa, sai a Darussalam za a haɗu." Ta ce, "To wai ku da kuke wannan surutan, kun ga gawarsa ne? Ku bari ku ga gawarsa sai ku tabbatar da abin da kuke zargi. Ko jiya na ji Abba suna waya da shugabansu su Sadam ɗin na gurin aiki, kan cewa an samu labarin an gan shi tare da wasu mutane a garin Jos. Ko fitar da kuka ga Abba ya yi, can suka nufa domin bincikawa." Baba Ladidi ta ce, "Ka ji wata magana ko? Ai dama yanzu mutane za su yi ta yaɗa jita-jita, saboda kawai su samu kuɗi. Ni dai na san wannan yaro ya rasu, tunda dai ita mutuwa ba a wasa da ita. Shi ma Abban naku wahala ce bata ishe su ba, shi yasa suke ɗaukar maganganun mutane. Kawai ya zauna a gida ya ci gaba da yi wa yaronsa addu'a, domin ita ce ta dace da shi. Jiya da na kusa raba dare ina yi masa addu'a. Ina kwantawa bacci na yi mafarki da shi. Yana cikin walwala da farin ciki. Ya yi ta yi min murmushi, alamu sun nuna yana cikin rahamar Ubangiji." Sayyada ta ce, "Addu'a dai ba a ce ki fasa yi masa ba, amma ki daina cewa mijina ya mutu. Yana nan a raye, bai mutu ba." Baba Ladidi ta ce, "Ke ce mahaukaciya, ai da kika kasa tawakkali. Iyayensa ma sun yi sun haƙura, amma ke kin ƙi. Kullum kuka da rashin cin abinci, kanki za ki cuta. Shi yana can Allah ya sada shi da matan aljanna, hurul aini. Takaici ya sanya Sayyada fashewa da kuka. Ta kwanta bata sake cewa komai ba. Baba Ladidi da Baba Marka suka dinga yi mata faɗa da kawo mata misalai. Sayyada na jin su ta yi shiru da bakinta. Haka mama ta shigo ɗakin ta ji abin da ke faruwa. Ita ma ta zauna tana mata nasiha. Sayyada jin su kawai take. Ita fa da ba don ta san hukuncin wanda ya kashe kansa ba, to da ita ma ta kashe kanta ta huta da wannan ƙuncin da damuwar da take ciki. Sule ne ya shigo ɗakin, hannunsa riƙe da ki. Yana sanye da ƙananan kaya, ya yi kyau sosai. Ƙamshi sai tashi yake a jikinsa. Suka gaisa da mutan ɗakin, ya kalli Sayyada da ke kwance tana kuka. Magana ya yi mata ta yi masa banza. Ya yi ya yi ta kula shi, ta ƙi kallonsa. Mugun haushinsa take ji, har yanzu. Bai mata gaisuwar mutuwar mijinta ba. Baba Ladidi ta dinga surfa mata bala'i. "Don ubanki, Ba gaba yake da ke ba, har zai shigo ɗaki ki kasa gaishe shi. Yana miki magana kina wulaƙanta shi. Shi ne ya kashe miki mijin ko kuwa? Shashasha marar tawakkali kawai. Sayyada kukanta ya tsananta. A guje ta miƙe ta shige ƙuryar ɗaki ta afka kan gado. Kuka take, ranta kamar zai fita. Tsayuwarsa ta ji a kanta. Ta ɗago da sauri suka haɗa ido da shi. Murmushi ya sakar mata. Ta yi bala'in shan kunu tana ɗauke kanta. Ya ce, "Baby, me na yi miki kika tsane ni? Na lura tunda Sadam ya mutu kika daina amsa gaisuwata." Hannu ta ɗaga masa da sauri ta ce, "Yaya Suleiman, ina ganin mutuncinka wallahi. Kar ka sake cewa mijina ya mutu. Ba na so." Ya buɗe baki yana kallon ta tamkar zai yi magana. Kuma sai ya fasa ya ce, "To shi kenan, tunda ba kya so, ba zan sake ba baby. Amma ki dinga amsa gaisuwata. Sadam kuma ba ni na kashe shi ba, lokacinsa ne ya yi." Tsaki ta ja ta miƙe da sauri ta bar masa ɗakin. Ya bi ta da kallo cikin mamaki. Tabbas zai sha fama da yarinyar nan kafin ta dawo gare shi. Yanzu ya lura ta ɗauki karan tsana ta ɗora masa. Amma ya san yadda zai yi mata. Suleiman na fita kira ya shigo wayarsa. Ko da ya duba sai ya ga sabuwar namba. Sharewa ya yi bai ɗaga ba har ta katse. Wani kiran ya sake shigowa. Tsaki ya ja ya ɗauka ba tare da ya yi sallama ba. Munkaila ya ce, "Salamu alaikum." "Halo?" Sule ya ce, "Wa alaikumussalam, waye nake magana?" Da sauri Munkaila ya ce, "Kana magana da Munkaila Jatau mai jaki, daga garin Jos, cikin ƙauyen Ɗanmarke." Sule ya ce, "Ok, lafiya dai ko?" Munkaila ya ce, "Yauwa, kana ji na ko? Yau tsawon kwanaki 3 muka tsinci wani mutum a cikin rafi. Ruwa ya kawo shi bakin gaɓa. Ko da muka duba sosai sai muka gane cewar soja ne, saboda tufafin da ke jikinsa. Tsawon kwana 3 ya dawo hayyacinsa, sai aka samu matsala bai dawo da tunaninsa ba. Muka kai shi asibiti, likita ya tabbatar mana da cewar tunaninsa ya shafe gaba ɗaya a sakamakon buguwar da kansa ya yi. Bayan mun koma gida ne muna bincike cikin kayansa, muka ga wayarsa. To wannan damar da muka samu ya sanya muka ɗauki layin nasa. Muka sanya a wata wayar sai muka ci karo da lambar ka kacal a layin. Shi ne muka kira ka domin ka yi mana ƙarin bayani." Tun da sanda Munkaila ya fara bayani, gumi yake tsiyaya a jikin Suleiman. Kansa ya dinga sarawa. Sadam bai mutu ba, yana nan a raye? Maganar zuci yake, ashe ta fito fili. Munkaila ya ce, "Eh, ƙwarai kam. Yana nan a raye cikin ƙoshin lafiya. Sai dai kuma tunaninsa baya tare da shi." Zufa ta ko'ina ke ɗiga daga jikin Sule. Baki na rawa ya ce, "Idan na zo garin Jos, a ina zan same ku?" Munkaila ya ce, "Kana zuwa, ka je tasha sai ka ce motar ƙauyen Marke za ka shiga. Idan an sauke ka, sai ka kira wannan lambar da na kira ka da ita. Insha Allahu zan zo na ɗauke ka." Sule ya ce, "Ga ni nan zan shigo mota na zo." Kashe wayar ya yi a gaggauce, ya afka motarsa ya fice daga gidan a guje. So yake ya gasgata, shin Sadam ɗin ne ko kuma wani daban ne? Ba wai zai je garin ne don ya ɗauko shi ba. A'a, zai gani da idonsa. Shin da gaske ne Sadam ɗin na raye bai mutu ba? Munkaila na gama waya da Suleiman sai suka yanke shawarar zama su jira shi. Shi da abokinsa Haruna. Suka samu wani guri a cikin tasha suka zauna jiran isowar Suleiman ɗin. Duk da ba su san daga wane gari zai taho ba. Amma dai tunda ya ce musu yana kan hanya, za su zauna zaman jiransa. Domin kar ya zo a samu wata matsalar, duk da cewar akwai lambar da zai kira ya same su. Suleiman ya dinga sharara gudu kan kwalta. Burinsa kawai ya gan shi a garin Jos. To kun san dai tsakanin Jos da Kaduna babu wata tazara mai tsayi. Don haka, cikin ƙanƙanin lokaci Sule ya isa jihar Filato. Kai tsaye ya ɗauki hanyar ƙauyen Ɗanmarke. Yana shiga tasha, sai ya ɗauki wayarsa ya kira lambar da suka bashi. Ringin ɗaya, Ta yi, Munkaila ya ɗaga wayar. Kasancewar dama wayar na hannunsa yana jiran tsammani. Suleiman ya ce, "Gani na iso, ina cikin tsohuwar tasha." Munkaila ya ce, "To shi kenan. Mu ma muna cikin tashar, sai ka tsaya inda za mu ganka." Suleiman ya ce, "Babu damuwa. Ina tsaye daidai wata bishiyar mangwaro. Akwai mai abinci a gurin." Kai tsaye su Munkaila suka nufo gurin da ya kwatanta musu. Ganin hamshaƙin Alhaji a jingine da babbar mota ya sanya jikinsu ya yi sanyi. Suka ƙaraso inda yake tsaye suna masa sannu da zuwa. Suleiman ya ce, "Ba tare da wani ɓata lokaci ba, ku kai ni na ga inda ɗan uwana yake." Ƙofar motar ya buɗe masu suka shiga, shi ma ya shiga. Motar ya tasa suka nausa cikin ƙauyen, wanda yake da tazara sosai tsakaninsa da cikin gari da bakin kasuwa. Da ƙyar Sule ya samu gurin da ya yi fakin ɗin motarsa. Suka fito gaba ɗayansu. Suleiman ya dinga bin garin da kallo, yana yamutsa fuskarsa. Wai mutane masu rai ke rayuwa cikin wannan ƙauyen da ko wutar lantarki ba su da shi sai uwar tafasa da ta cika garin? Dole ƙwaruka da sauraye su addabe su. Shi kam ko me za a basa aka ce ya zo ya zauna cikin garin nan ba zai iya ba. Sadam na zaune kan tabarma a tsakar gida, Harira ta sanya shi a gaba tana masa tatsuniya, sai murmushi yake yi, yana kallon fuskarta. Gani yake kamar ya santa. Sosai yarinyar ta yi masa kama da wata yarinya a lokacin ƙuruciyarta. Harira fara ce tas, siririya, don har ta fi Sayyada sirantaka. Tana da idanu manya-manya, fuskarta a mulmule sumul. Amma kuma ba ta kai tsawon Sayyada ba, kuma Sayyada ta fi ta yalwar gashi. "Assalamu alaikum." Sallaman Suleiman a cikin gida ta sanya Sadam ɗagowa a firgice, yana kallon bakin ƙofa. Suka haɗa ido da ɗan uwansa, sai ya ƙura masa ido ƙur yana kallonsa. Shi kuwa Suleiman, kallo ɗaya ya yi wa Sadam ɗin ya ɗauke kansa. Da sauri gabansa ya tsananta faɗuwa. Tabbas shi ne. Dama ashe da gaske waɗannan mutanen suke? Ashe dama Sadam bai mutu ba, yana nan a raye? Nan da nan ya aro wata fuskar da ba tashi ba. Haɗa fuskarsa sosai da sosai ya yi. Ya zauna a shimfiɗar da aka yi masa. Sam ya ƙi kallon inda Sadam ɗin yake. Hansatu ta kawo masa ruwa cikin kofin silba. Ya ɗauke kansa, yana yamutsa fuska. Hansatu da Abu suka zazzauna suna gaishe shi. Ya dinga amsawa a yamutse. Abu ta ce, "Gashi ka zo malam ya fita. Sai dai yanzu a kira shi." Munkaila ya ce, "Dama yanzu nake wannan tunanin." Ya kama hanya zai fita. Suleiman ya ce, "Ka ga dakata, kar ka kira shi. Ina ganin da kai kaɗai ma za mu yi maganar, ya isa." Munkaila ya ce, "To babu laifi." Suleiman ya kalli gefen da Sadam ke zaune, ya sake tamke fuskarsa ya ce, "Wannan dai ba shi ne ɗan uwana da kuke magana a kansa ba. Dama na zo ne domin idanuna su tabbatar min. Ni ma nawa ɗan uwan sunansa Sadam, amma kuma ba soja ba ne. Ina so ku kalle ni da kyau, ku kalle shi. Idan mun yi kama da shi, sai ku faɗa min." Dukkaninsu suka mayar da kallonsu kan Sadam da ke ta faman kallon Suleiman ɗin yana murmushi. Hansatu ta ce, "Babu shakka, ba ku kama ko kusa, ko alama, kai da gani Bafullatani ne, shi kuma da gani Babarbare ne, domin ma fatar ku ba ɗaya ba ce, kuma ba ku kama, suna ne ya zo iri ɗaya." Suleiman ya ce, "Ni nawa ɗan uwan kamar mu ɗaya da shi, tamkar an tsaga kara, haka muke kama da juna. Maganar kuma kun ga nambata a wayar shi. Hakan na iya faruwa, maybe daga kamfani ne. Domin haka ni ba ni da wata alaƙa da wannan bawan Allah. Amma kuma na ɗauki alƙawarin zan taya ku cigiya ko Allah zai sanya a samu danginsa." Duk jikinsu ya yi sanyi sosai, musamman Munkaila. Dukkaninsu kuma sun amince da maganganun da Suleiman ɗin ya faɗa musu. Cewar Sadam ba ɗan uwansa ba ne sam, ba su haɗa wata alaƙa da shi ba.
Da jin abin da Sule ke faɗa, sai duk jikinsu ya yi sanyi. To mai sauraro.